Limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV, Malam Sheikh Aliyu Ahmad Abdullahi ya yi wa'azi mai cike da tunatarwa ga al'ummar musulmi a yayin huɗubar Juma'a. A cikin wa'azin nasa, malamin ya bayyana cewa Musulunci ba suna ba ne kawai, addini ne da ake gane mabiyansa ta aiki da halaye na gari. Ya ce musulmi na gaskiya yana da siffofi na musamman da ke nuna shi musulmi ne na haƙiƙa.
Saboda musulmi na ainihin cikakken musulmi za ga ya sabantu da wata ainihin siffofi. Na ɗaya dai, ya zama ainihin wato ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, ya jawo zuwa ga Allah. Me ya jawo? Yana ƙoƙarin bin umarnin Allah, ya aikata abin da Allah ke so aikata, yana kuma nisantar abin da Allah subhanahu wata'ala yake hana. Ya kiyaye wannan. Sannan bayan Allah musulmi sun kubuto daga hannun shi da kuma harshensa, bai zagin su, bai aibata su, baya yi da su, baya haɗa su rigima. Duk wani abu gaba, wani ainihin abu da harshe zai amfani ya kawo ifsadi, to ya kame harshe. Haka dan ya kame hannunsa, ba zai daki kowa ba, ba zai rubuta sharri ga kowa ba, ba zai ɗau kayan kowa ba, ba zai zaci kowa ba. Wannan shi ake kira musulmi. Saboda haka lalle ne ainihin mu kula da wayannan abubuwa. Musulmi bayan wannan za ka ga ainihin ya ne san cewa ainihin hakkewa abin da Allah ya haramta masa, yana kiyayewa. Kamar yadda Annabi alaihi yake cewa a cikin mu'mini wanda ya fi ƙarfin imani, ya fi ƙarfin musulunci, shine wanda musulmi sa kuɓuta daga harshen hannunsa. Wanda ya fi ƙarfin imani a cikin mu'minai kuma wanda ya fi kyan hali. Mafifici a cikin muhajirai masu hijira shine wanda ya kaurace wa duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato ya hana. Mafifici a cikin masu jihadi shine wanda ya yi wa kansa, ya yaƙi kansa da kansa a cikin ainihin Allah.
Malam Sheikh Aliyu Ahmad Abdullahi ya ƙara jaddada muhimmancin taimakon juna a tsakanin musulmai, yana mai cewa wajibi ne musulmi ya tsaya wa ɗan uwansa musulmi a duk lokacin da buƙata ta taso.
Yan uwa, dole ne musulmi ya zama mai taimaka ɗan uwansa musulmi, ya zama mai rufa ɗan uwansa musulmi ainihin wato asiri, ya yi ƙoƙarin ya sitarta musulmi ainihin kar ya bar shi tsirara, ya yi ƙoƙarin taimaka masa musamman a wannan zamani. Sun annabi yana cewa musulmi ɗan uwan musulmi. Da haka ya kamata mu kiyaye sosai. Mu sani kuma dai shi musulmi na haƙiƙa shi ne wanda ainihin ya zama shi ya kasance shi addini shine gininsa, musulunci shine dukkan rukunansa. Za a gan shi ainihin ya tsaya yana tsaye inda Allah ya umarce shi.
A ƙarshe limamin ya tunatar da jama'a da muhimmancin so wa 'yan uwa abin da ake so wa kai, yana mai cewa wannan shine ginshiƙin daidaituwar rayuwa da kuma zaman lafiya a duniya. Ya kuma yi addu'a inda ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya tabbatar da musulmai a kan addininsu, ya kuma sa su kasance masu aiki da koyarwar Musulunci a aikace. Ku ci gaba da bin MGR Broadcast don samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.